Wato wani renin wayo ne. Akwai Sardauna da ya zo yana cewa wai tambayoyin da aka bashi amsa, sai ya ce bari ya zo wai ya ɗauraya.
Ƙwarai ko.
Sai na ce to in ɗauraya zai yi kuwa, ya kamata ya ɗauko daga ayoyin nan. Ai su muka fara buga mai misali da su, muka ce mun fara sauraron tambayoyinka, amma ayoyin da kake karantawa ma mun ji ba daidai kake karanta su ba.
Ƙwarai ko.
To in dai gaskiya za ka yi, ya kamata sai ka ɗauko ayoyin da muka ce ka karanta ba daidai ba, ka ɗauraye su. Ka ce wannan ayar da aka ce ba daidai na karanta ta ba, ƙarya ne, daidai na karanta ta, ku saurare ta da kyau. Aya ce ta kaza, sura ta kaza, a saurare ta da kyau.
Da gyaran daga baki ɗaya ya hito ai.
Yauwa, daga baki ɗaya gyaran ya hito, a baki na ne duka, ni ne na ce abun nan da ka karanta ba daidai ba ne. Ko ka rena mutanen ka wayo dan ka san ita fassara ba su santa ba. Aya kuma ko yaro dan sakandare zai buɗa ya ce a'a, to ya aka yi haka?
Ƙwarai ko.
Ai ga yadda aya take. Da haka in dai da gaske tambayoyin da aka baka baka yadda ba, za ka yi wani abu mai suna ɗauraya, to faro ta kan ayoyi.
Ƙwarai
In ko baka faro ta kan ayoyi ba, abin ka renin wayo ne.
Gaskiya ne.
Kuma ayoyin duk da ka karanta ka kalubalance mu ka kafirta mun, ayoyin baka karanta su daidai ba. Kuma mun kawo mun buga misali, shi yasa bari mu maido ayoyin mu karanta mashi ko biyar ko shida ko bakwai dan ya ji cewa to ta kansu zai faro ɗaurayen nan.
Gaskiya ne.
Bismillah al-ramma. Na farko daga cikin ayoyin da aka karanta akwai wa qala allazina kafaru. Ita ce farkon ayar da muka fara buga misali da ita ko?
Ƙwarai ko.
To bismillah.
In haza illa ifku.
Wa qala allazina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu. A saurara da kyau.
Ɗan Kala Kato. Ya tambaya ta 98. Alaramma. Je ka cikin Suratul Furqan. Kafirai sun yi wata tambaya. Me yasa ba a saukar da Qur'ani gaba ɗayan shi ba?
وقالوا لولا نزل هذا القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
To na farko yadda ka yamutsa wannan aya, idan da gaske ne ɗauraya za ka yi, abin da muka faɗa baka yadda ba. Aya yadda take wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. To yadda ka zo ka yamutsa ta ɗin nan, to ka dawo ka ɗauraya ka ce a'a, daidai ne abin da ka faɗa haka yake, abin da muka faɗa shine ƙarya.
Gaskiya ne.
Ka ji ɗaya kenan ko? To wannan ta ɗaya kenan. Allah mu bashi misali kamar guda biyar saboda ya ji daɗin ɗaure. To akwai wannan na inna iddatash shuhuri, ita ma mun ce an tsallake baki 11, can ya mutsawa aka yi, aka cire wani abu aka ƙara wani abu. Wannan a Suratul Furqani kenan. Suratul Furqani aya ta 32 ce wannan, wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu. To bari mu je wata. Aha, bismillah.
Inna iddata shuhuri inda Allahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Yayi.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Bayan haka.
To nan an tsallake zalika dinul qayyim, alaramma.
Ƙwarai ko.
Muka ƙirga baƙaƙe 13. To ita ma in dai ɗauraya za ka yi ta gaskiya, sai ka ce a'a, ƙarya ne. Ayan nan daidai ne, abin da ka faɗa ko ka faɗa shine daidai. Abinda muka faɗa ƙarya ne. Saboda shi tunda fa ba ku iya karanta ayoyi daidai, wallahi ba za ku iya fassara su daidai ba.
Ƙwarai ko.
Wasali da ya canza ma'ana tana canza. Na sha buga muku misali in ce da sata da sati bambancin wasali ne.
Sama da ƙasa.
Sama ne kawai da ƙasa. Sata, sati. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Gari, gara. Ba wasali kaɗai yana canza abu.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Sannan sai mu je mun buga mai misali na biyu, ko mu je ko guda biyar a buga mashi. Sai wannan.
كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Kaji ko da an yi ɓanna sai ce eh, aya wacce ta wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u, sai aka ce abadan.
Ƙwarai kuwa.
Ba ila yawmil qiyama a wurin.
Babu.
To maimakon adawatu ma adawata aka ce a wurin. Aka yamutsa ko ina, aka yi ƙari kuma ila duk babu shi kuma a ciki.
Ƙwarai kuwa.
To in dai ɗaure ka ta gaskiya ce, ka dawo da ayan nan ka ce yadda kuka ce haka take. Misali na uku kenan ko? Mu je mu ƙara mashi wani. Ko ba na uku ba ne wannan, alarma?
Na uku ne.
Na uku ne, mu je na huɗu.
Muna da suratul Araf, sai muka ce suratul Araf ɗin nan makkiya ce. Ya aka yi kuka ce mata madaniya tun farkon shiga ma, banda bannonin da kuka yi ciki? Iyakan headline na suran ma kawai karanta. Bismillah.
Ana yamma. Sura ta gaba. Suratul Araf.
سورة الأعراف مدنية وهي 206 آيات. بسم
Kaji ko duk sun yi kabbara. Wallahi tallahi sun ɗauka daidai ne, duk sun yi kabbara. To kuma ita suran nan tun farko kan ku shiga, duk bannonin da kuke ciki, tun headline wurin shiga ma da kuka yi tuntube kuka bata ta. Maimakon makiya an ce mi?
Madaniya.
Madaniya. Kun ba bambanci kira ba komai ba.
Ƙwarai ku.
Mu je, akwai suratu Hudin. Suratu Hudin alaihi salamu makkiyatun wa mi'atun wa ihde Wa ishiruna aya, ita kaɗai ce a Qur'ani.
wa ishiruna.
To sai suka kirkiro lambobin da babu wannan surar ma a Qur'anin kwata kwata. Saurara ku ji. Da haka in dai ɗauraya za ka yi, to sai ka dawo wannan ma ka ce abin da kuka faɗa shine daidai, wanda muka faɗa ƙarya muke. To dan kun san shi rubuce yake, yaro ƙarami ma zai buɗa ya ce wallahi tallahi muke da gaskiya. Amma ita fasara tun da maguzai za ku yi, ku yi barazana, ku yi ƙarairayi, ku tullo tumbi, ku yi maganganu, shikenan.
Ƙwarai ku.
To mu je wata sure. Ai muna da suratu Safi, mu je.
Akwai wata sura ana ce mata suratul Safi.
Na'am.
Oh.
Na'am.
Sabbaha lillahi ma fi samawati. Ya kamata mu ji shin a cikin wai aya nawa ne ya kai aka ambaci sabbin a cikin sura?
Mun sa shi ita suratu Hudin din kuwa sun jata? Yawwa, alaramma ai he kata da mu. Bismillah, bismillah, bari mu sa ta.
Suratul Hud ayoyin da nawa ne?
سورة هود عليه السلام مكية وهي 123 آية.
To alaramma, aya 10 su kutumo suka kara mata wanda babu ita.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba ka ba ne?
Haka yake.
Aya 10 suka kirkira mata suka sa wadda babu ciki. Aya 10.
Ƙwarai kuwa.
A ƙara ma sura aya 10 ta ƙaryar da babu, a ce ba za a yi ɓanna ba. To in dai da gaske ɗauraya ce za ka yi wannan, sai ka zo ka ce abin da kuka faɗa shine daidai. Don wannan shine gwari-gwari kenan.
Gaskiya ne.
Gwari-gwari, ba wai fasara da cikin duhu kake yin ta ba. Wannan a rubuce ne, a ɗauko Ƙur'anin mana a duba. Ina fata an gane. To mu je suratu Safi.
Akwai wata sura ana ce mata suratul Safi.
Na nawa kenan?
Ta biyar kenan.
Sabbaha lillahi ma fi samawati. Ya kamata mu ji shin a cikin wai aya nawa ne ya kai aka ambaci sabbin a cikin sura?
سورة الصف مكية وهي 14 آية.
To daga aka yi duniya ba taɓa ce mata makiya ba suratu Safi.
Ba taɓa ba.
Tun da aka yi duniya zuwa yau sai bakin su aka ji ta.
Gaskiya ne.
Mu je suratul Jumu'a, mu ba su kamar na bakwai kenan, suratul Jumu'a. Bismillah.
Sai ka ta shida.
Na'am.
Ana rama akwai sura da ake cewa suratul Juma'a. Tun da aka fara sura ba mace Juma'a ba sai da aka ji ta ƙarshen sura.
سورة الجمعة مكية وهي 11 آية.
To yaro ƙarami a nan masu suka sukul baka isa ka zo ka ce mashi wai suratul Jumu'a, ka ce mai wai abinda ma juz'i dan biyar ga yanan a rubuce, kowa ya san madaniya ce.
Haka ne. Ƙwarai ko.
Eh?
Tabbas.
To kaga yanzu na farko iya wanda muka buga mishi misali da su, kaga mun buga mai misali da wa qala allazina kafaru ɗin ce man ɗaya, sai inna iddata shuhuri.
Biyu.
Ba biyu ba? Shikenan, sai suratul Araf.
Uku.
Sai suratul Hudin.
Hudu.
Sai aka zo suratul Saffi.
Biyar.
Sai wancan wa bada bainana wa bainakum al adawatu.
Ƙwarai ko, shida.
Shida. Sai suratul Jumu'a.
Bakwai.
Bakwai. Iya wannan ma ka zo kai masu ɗauraya, iya bakwai ɗin nan kawai. Ka zo ka ɗauko su kai masu ɗauraya, ka ce abinda muka faɗi ɗin nan mu ƙarya muke, ba daidai muka karanta ba, ku ne kuka karanta daidai. Shine shaida kana warware abinda muka faɗi. Amma ya ka tsallake tun kan a zo baki wanda ka ɓaɓɓata, ka ƙaƙƙara, ka rarrage, ka sa abin da kai niyya, sannan kuma ka koma kana surutu gefe.
Gaskiya ne.